Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana. Ana ƙoƙarin kashe shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa wato Kashim Shettima. Labari dai da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda aka shirya kashe shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima da Akpabio da Tajudeen Abbas da wasu manya-manyan ƙasar Najeriya. Sojojin da ake zargi da shirin juyin mulki sun yi niyyar halaka manya-manyan jami'an gwamnati. Wasu majiyoyin tsaro sun bayyana cewa jami'an sojan da ake zargi da shirin juyin mulki a Najeriya sun tsara kai hari da kuma kashe manya-manyan jami'an gwamnati, ciki har da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa wato Kashim Shettima da wasu shugabanni na majalisa. Majiyoyi sun shaida wa jaridar Premium Times cewa shirin ya haɗa da kai hari a lokaci guda ga waɗanda aka nufa ɗin a ranar da dukansu za su kasance cikin ƙasa, ma'ana dai za su kasance a guri ɗaya a tare. Sun tsara hallaka su duka a lokaci guda, suna neman lokacin da za su tabbatar duk manya-manyan jami'an nan suna cikin ƙasa, a duk inda suke za a kashe su, in ji wata majiyar. Rahoton ya ƙara da cewa waɗanda ake zargi sun kuma yi niyyar kama wasu manya-manyan jami'an tsaro, ciki har da shugabannin rundunar sojojin. Haka kuma sun tsara su kama manya-manyan hafsoshin sojojin, cikin har da shugabannin rundunonin, amma ba su da niyyar kashe su, in ji wata majiyar kenan daga cikin binciken. Rahoton ya ce sunan waɗanda aka nufa da kisan ya haɗa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa wato Kashim Shettima, sai shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, sannan kuma shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas. An ce waɗanda ake zargi sun samu taimako daga wasu jami'an da ke aiki a fadar shugaban ƙasar da wasu wurare masu muhimmanci don tattara bayanai game da motsin waɗanda ake son kai wa harin. A wata sanarwa da rundunar sojojin ta fitar, an bayyana cewa binciken da ake yi bai tabbatar da wani yunƙurin juyin mulkin ba tukunna dai, amma ana duba yiwuwar take dokoki da rashin ladabi daga jami'an da ake zargi. Rahoton ya ce wannan lamarin ya haifar da damuwa a tsakanin hukumomin tsaro da gwamnati, inda ake ganin shi ne ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka dakatar da bikin ranar 'yancin kai ta ƙasa. Rundunar sojojin Najeriya ta bayyana cewa tana ci gaba da bincike kan lamarin, tare da tabbatar da cewa ba za ta lamunci duk wani yunƙuri ba da barazana ga tsarin dimokuraɗiyya ba da zaman lafiya a ƙasar ba. To kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Sai a nan kuma ku saurari jawabin shugaban sojojin Najeriya, inda ya bayani game da juyin mulkin da ake ikirarin cewa za a yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ɗin.
Mulki da sauransu ba zai yiwu ba, kuma babu wanda zai yi shi. Kuma mu masu da'a ne ga tsarin mulki na Najeriya. Mulkin demokaradiyya shi ne mulki wanda ya fi alfanu a ƙasanmu da kuma ma ƙasashen duniya gaba ɗaya. Kuma sojojinmu Najeriya za su ci gaba da kare martabar wannan ƙasa da kuma tsarin mulki da kuma shugabanci na Najeriya a ƙarƙashin demokaradiyya wanda mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake jagoranta.
Yanzu a taƙaice kenan babu batun maganar juyin mulki kenan da aka yi.
Ba wani maganar juyin mulki da muka yi, mu dai ba mu faɗi haka ba. Ofisoshin nan sun yi laifuka ne wanda suka shafi aiki na soja.
To amma misali kun duba kun ga dalilin da ya sa wasu 'yan Najeriya ke maraba da wannan abu haka, suna nuna kamar gamsuwa duk da cewa ya saba wa ka'idoji.
A'a, ba wani maraba suke yi ba. Kamar yadda na ce tun farko, akwai wasu waɗanda ba su ƙaunar ƙasar nan a zauna lafiya, maybe 'yan tsiraru ne.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka muna tare da Brigadier Janar Tukur Gusau, mai magana da yawun hedikwatar tsaron Najeriya. Janar, barka da wannan lokaci.
Jama'a, barkanmu da yini.
To kun fitar da sanarwa a baya-bayan nan da take kore zargin yiwuwar yunkurin juyin mulki a Najeriya, kamar me sanarwar taku ta kunsa?
To wannan sanarwa ta biyo bayan wadda muka fara yi ne sati 2 da suka wuce yau, inda muka fitar da sanarwa cewa ana riƙe da hafsoshi guda 16 kuma ana binciken su kan laifuka na rashin ɗa'a ga aikin soja da kuma wasu laifuka wanda suka shafi karya dokoki na tsarinmu na aikin soja. Muka faɗi cewa za a bincike su kuma duk wanda aka samu da laifi za a hukuntar da shi. To sai yau kuma muka tashi da labarin cewa wai wata jarida ta yanar gizo ta faɗi cewa an kama mutanen nan ne saboda maganar juyin mulki, har suna alakanta wannan rahoto nasu da wasu mukamai na waɗanda aka kama. To ana son sanar da 'yan Najeriya cewa mu dai maganar da muka yi babu maganar juyin mulki, magana ce ta rashin ɗa'a ta aiki wanda dole ne a bincika. Kowane soja yana da dokoki guda biyu a kan shi, da dokoki na tsarin mulki na Najeriya da kuma dokoki na aikin soja. So duk wanda ka karya a yi laifi, kuma kamar kowa yadda sani gidan soja ba a taka, ba a duk wanda aka kama yana laifi to sai an hukuntar da shi.
To amma janar, Na'am, abin da wasu za su ce janar, ita wannan jarida da ta ce kun kama sojojin nan ne saboda zargin yunkurin juyin mulki, ta ruwaito wani babban hafsan soji da ta ce shine ya bata wannan, ya kurmata mata wannan bayani.
A koda yaushe.
Baka ganin kamar akwai kanshin gaskiya misali?
Wane ne wannan? Sun faɗi sunan shi, ba su faɗi sunan wane ne ba. A yi tsari namu na aikinmu muna da mai magana da yawun rundunar tsaro ta ƙasa, ni kenan. Sannan a sama na akwai Chief of Defense Staff, shi shugaban hafsan tsaro na ƙasa, hafsoshin tsaro na ƙasa gaba ɗaya kenan, Janar Christopher Gwabin Musa. Mu biyu ne kawai muke da alhakin mu yi magana kan irin wannan abubuwan. To a hali yanzu ni nake magana, shi bai kai ga fitowa ya magana ba, ko da ke a madadin shi da ke magana da kuma rundunonin tsaro na ƙasa gaba ɗaya. So duk wanda ya hitar da rahoto bai faɗi sunan shi ba, magana ta zama ƙanzon kurege kenan, ba ta da gaskiya, ba ta da nasaba, ko mutane su yi fatali da wannan maganganu.
Yanzu a taƙaice kenan babu batun maganar juyin mulki kenan da aka yi kuri.
Ba wani maganar juyin mulki da muka yi, mu dai ba mu faɗi haka ba. Ofisoshin nan su yi laifuka ne wanda suka shafi aiki na soja, kuma ana nan an kafa kwamiti na bincike ya fara bincikar su.
Faretin ranar Indifenda da wato ranar samun yancin kai nan da aka soke ya ƙara tada mutane wato hankali cewa juyin mulki nan lalle abin da ya kunde ɓoye ne, kamar me.
To kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.